Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri. To alhamdulillah, a cikin wannan shiri yau ma muna tare da Barista Umar Usman Ɗanbaito. Barista, mune maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fagge, ɗan kishin ƙasa kuma mai bibiyar al'amuran ƙasa. Comrade, mune ma barka da zuwa.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Salamu alaikum.
To sai kuma Honorable Amanu Laman Muhammad, wanda ya ɗan yi balaguro a wannan makon, shi ma muna fatan Allah ya da shi lafiya, da kuma Dr. Kani wanda yana cikin yana fama da ɗalibai, shi ma muna masa fatan Allah ya dawo mana da shi lafiya.
Dakto, wai ba sai an masa kiranye ba ko barista?
Ba wani kiran, script ne yau ake ta makin.
A dokan Najeriya babu wani sashe da ya halatta a yi wa mutum kiranye, ko kuma mu buɗe sashen ɗaurin ɓoye.
Gaskiya ne.
To ko kuma in ce dai masu sauran mu su taya mu yin biko ko? Da kiranyen gaba ɗaya.
Dan muna kishirwar absence ɗinsa.
Gaskiya ne.
Muna kishirwar zuwansa.
Ka san kuma yana shan tambaya wajen mutane, ina dakta, ina dakta.
Ni ma na gaji da tambayoyin har abin yana mun yi taron Lannan Sakum a gurin ana ta ɗaurin ɓoye, ga dakta, ga dakta, ana ina barista bai ƙaraso ba.
Gaskiya ne.
To Allah ya kyauta, Allah ya kawo mana sauƙi, amin summa amin. Da yake al'amura ne na ƙasa kowane mako muke tattaunawa, ina ga mu fara da wani sabon batu da ya bujuro a wannan mako na majalisar dokokin ƙasar nan, wato ita Senate kenan, majalisar dattawa. Ta buɗe wani sabon shafi na bincike. Akwai wasu kuɗi tsaba har tiriliyan, tiriliyan, zan sake faɗa sau uku, tiriliyan 30 da majalisar dattawa ta buɗe bincike akan tsohon gwamnan bankin ƙasa Godwin Emefiele da kuma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Majalisar ta ce lallai sai an binciki Godwin Emefiele da kuma shi Buhari. Kuɗin an neme su an rasa, don haka ana bincika Buhari, ana bincika Emefiele. Ba mu san waɗanne kuɗi ba ne mu dai a nan, amma za mu shiga yanzu mu ji bayani. Bari mu fara da Kwamar Bello Basi Fagge. Ka bibi majalisa dangane da wannan ikirari nata ko kuma yunƙuri nata na bincikar Buhari da kuma Emefiele na ɓatan kuɗi tiriliyan 30, sama da kuɗin da aka ware na kasafin kuɗin Najeriya.
Wato Muzammil, idan za ka iya tunawa, ko in ce masu sauraro za su iya tunawa, mun sha bayani akan matsalar wannan kuɗin cewa a ƙarshen tenuwar shi tsohon shugaba Muhammadu Buhari an kai wa ita tsohuwar majalisar dattawa, wato majalisa ta tara, kan cewa ta sahale cewa fadar gwamnati ta kashe naira tiriliyan 26, wanda ban sani ba ko bayan an haɗa waɗansu alƙalima ne ya tashi naira tiriliyan 30 a wannan lokacin. Babu shakka mun tattauna wannan bayanin a teburin ɗaurin ɓoye, kuma na san masu bibiyan mu sun ji wannan maganar. Wato idan muka kalli wannan matsala ta Ways and Means, a dokar da ta kafa CBN, sashi na 38 shine ya bayani akan Ways and Means, wato wata hanya ce da aka sahale wa gwamnati da za a iya ranta mata kuɗi a cikin asusun CBN. Za a iya ranta mata kuɗi amma kar ya wuce kaso 5 na kasafin kuɗin shekarar da ta gabata. To wannan ba sai majalisa ta sahale ba, za a iya yi shi ne a ƙarƙashin emergency, wato wani hali na gaggawa.
Kuma sai ta biya kafin shekara ɗaya.
Eh, a'a, ba wannan maganar wai wajen karɓar, ai yanzu akan maganar karɓar ake yi. Ka gane ko? Kuma in kana maganar shekara ɗaya, ai in ka lura a lokacin da aka karɓa ka yanzu ba a wuce shekara ɗayan ba. Saboda haka maganar biyan ba akan gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari yake ba, sai dai akan sabuwar gwamnati. Tunda ya karɓa ya kawo wannan maganar majalisa ne ƙasa da wata 6. To amma abin tambaya anan, kuɗin da aka karɓa ya kai ƙasa da kaso 5 na kasafin kuɗin shekarar da ta gabata kamar yadda sashi na 38 na dokar da ta kafa CBN, ko kuma bai kai ba, ko kuma ya fi? To idan ka kalli kuɗin da aka karɓa, naira tiriliyan 30. Gabaki ɗaya ma ya fi kasafin kuɗin da aka yi na shekara ta 2022 gabaki ɗaya.
Ba ma magana kaso 5 ba.
Ba ma magana kaso 5 ba. Kuma wannan kuɗin ba sa cikin kasafin kuɗi, ba sa cikin kuɗaɗen da majalisa ta san da su. Sannan kuma lokaci guda shugaba Muhammadu Buhari ya kawo wa ita majalisa ta tara akan cewa ta sahale masa akan cewa ya kashe wannan kuɗin. A daidai wannan lokacin, Muzammil, waɗansu daga cikin 'yan majalisa irin su Sanata Ali Ndume sun yi yunƙurin nuna yatsa akan wannan abu. Wannan abin da ya faru a majalisa ta tara yana ɗaya daga cikin abin da in na tuna shi yana mun ciwo a cikin raina. Saboda kamar yadda na gaya maka a baya, tsohuwar magana ce. Tun da nake a tarihin duniya ban taɓa ganin rashin tsari da rashin tausayi da rashin sanin darajar amana irin abin da ya faru a daidai wannan lokacin, Muzammil. A ce gwamnati ta ɗau kuɗi naira tiriliyan ɗaya har tiriliyan 30, ba a san me aka yi da su ba, ba sa cikin kasafin kuɗi, sun tsafa da tsarin kowane irin doka wanda ya kamata shugaban ƙasa ya bi, amma kuma majalisa ta tara ta sahale masa bayan ya kashe. Ni a fahimta ta, in dai so ake a bincike na tsakani da Allah, Muzammil, ba magana ba ce wai ta binciken tsohon shugaban Muhammadu Buhari.
Buhari da Emefiele kawai. Magana ce ta shi karan kansa shugaban majalisar dattawa da sauran 'yan majalisa na tara. In dai bincike za a yi na gaskiya, ya kamata a bincike su. Saboda wannan wani abu ne mai kama da rashin gaskiya wanda ba yadda za a yi shi sai idan ana da tunanin cewa za ka amfana da wani abu.
Shi shugaban majalisa me ya shigo da shi binciken?
A'a, ka gane wani abu, ai majalisar su aka kawo wa, kuma ba za a sahale wannan abun ba sai da yaddarsa da sauransu, Muzammil.
To ba shi ne aikin da ya kamata su yi ba?
A'a, aikin da ya kamata su yi aiki ne na kare dokokin Najeriya, kamar yadda na gaya maka cewa a dokar da ta kafa shi babban banki, sashi na 38 ya sahale wa gwamnati za ta iya kashe kawai kaso 5 ne na kasafin kuɗin da ya gabata shekarar da ta wuce. Wannan kuma ana maka maganar ya wuce kasafin kuɗin.
Za ta iya cin bashin kenan.
Ka gane ko? Za ta iya ci, amma sai ya Kar ya wuce kaso 5.
Kaso 5.
Ka gane ko? To amma wannan ya wuce kasafin kuɗin ma gabaki ɗaya. Ka gane, kuɗi ne wanda kafin a ci su, Muzammil, sai an kawo majalisa benchmark.
Wato kasafin kuɗin da Buhari ya yi a shekarar ya kai a tiriliyan 20 ne?
A'a, a shekarar da ta ba wai na shekarar da ake ciki ba, na shekarar da ta gabata. Kaga shekarar da ta gabata shine shekara ta 2022, tunda an karɓi kuɗin ne, in zan iya tunawa, a shekara ta 2023. Ka gane ko?
Ka iya tuna nawa ne kasafin kuɗin?
Kasafin kuɗin zai iya kaiwa naira tiriliyan 24 ne zuwa 25.
To nawa ne kaso 5 kenan? Ya kai tiriliyan
To kaso 5 na tiriliyan 22 da wani abu ba zai iya kasancewa kamar naira biliyan 900 da wani abu ko 800 da wani abu.
Ko tiriliyan 1 bai kai ba.
Bai kai tiriliyan 1 ba.
Amma su suka ci tiriliyan 30.
30 da wani abu. Kuma ita kanta majalisar da ta san da waɗannan dokokin kuma ta sahale masa. Ka gane ko? To kamata yayi idan za a yi bincike na gaskiya a binciko waɗanda suke da hannu a cikin majalisa wajen mara wannan badakalar baya. Wannan badakala ce ba ƙarama ba. Kamar yadda muka sha faɗa a cikin wannan teburin, Muzammil, babu wata gwamnati a Najeriya da za ta iya yi wa 'yan Najeriya adalci, adalci na gaskiya, har sai ta zauna ta yi bincike na gaskiya a ƙarƙashin yadda shugaba Muhammadu Buhari ya mulki ƙasar nan. Abubuwan da ake zargin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, Muzammil, a tarihin duniya ba a taɓa wata gwamnati wacce ta gaza sauke nauyin amanar da al'umma suka bata ba irin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ba. Ba a taɓa gwamnatin da 'yan Najeriya ko kuma ba a taɓa wata al'umma ba a tarihin duniya, abin da na sani, suka ɗau amana da aminci suka ba wa wani mutum irin yadda al'ummar Najeriya suka ba shugaba Muhammadu Buhari a shekara ta 2015. Ba a taɓa cin amana ta yankan shakku irin yadda aka ci amana 'yan Najeriya daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2023. An yaudari 'yan Najeriya, an yi wadaƙa da dukiyoyin Najeriya, an yi abubuwa waɗanda a wasan kwaikwayo ma bai kamata su faru ba. A zo a dube ka a ce wai an kwaikwayi sigine ta shugaban ƙasa, an fidda wajen dala miliyan 6 da wani abu. A zo a dube ka a ce wai maciji ya cinye dala kaza. Irin ka gane ko, gwamnati ce wacce, ka gane ko, abubuwan da suka bayyana ya zo kunnuwan al'umma shine ƙololuwar rashin daraja da rashin sanin daraja amana al'umma akan abin da aka yi a wannan gwamnatin. Kuma ina gaya maka, Muzammil, tarihi ba zai manta da shugaban ƙasar da ya ja layi daga yadda shugaba Muhammadu Buhari ya gudanar da gwamnatinsa ba. Kuma idan ka kalli take-taken gwamnatin Tinubu, bana jin cewa za ta iya tsayawa ta gudanar da tartibin bincike a ƙarƙashin mulkin shugaba Muhammadu Eh, ai zan gaya maka hujjata.
To ba gashi an fara ba?
Wato in ka kalli binciken gabaki ɗaya ya karkata ne kan Emefiele shi shi kaɗai. Wanda ba mu ce Emefiele yadda ya gudanar da aikinsa a ƙarƙashin tsohon shugaba Muhammadu Buhari daidai ya yi ba. Amma Emefiele jagora ne a waɗanda ake nuna wa yatsa a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ba. Amma kar ka manta akwai zarge-zarge na badakala a hukumar nan ta NNPC, wanda shugaban hukumar ana zargin cewa tun da ta ƙarƙashin ƙasa ya mara wa Tinubu baya, shi ɗan lele da an riƙe shi an kau da kai daga dukkan abin da ake zargin sa yayi, ba za a bincike sa ba. Wanda in har za ka yi bincike a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, Muzammil, sai ka yi la'akari da waɗannan hukumomin guda biyu, da CBN da NNPC. Sannan kuma idan za ka yi bincike na gaskiya a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, sai ka binciki cabinet ɗinsa ga baki ɗaya, musamman 'yan uwansa na jini da ake zargin su ya saka su a cikin gwamnati, waɗanda suka shigo gwamnati ba su da ko sisi, waɗanda suka shigo gwamnati ba a kowan kowa ba, yanzu ana zargin su da mallakan manya-manyan miliyoyi.
To ba mukamai aka ba su ba, bari a tuhume
To ai shine, ka gani, ai shine dalili. Ai ba mukami aka ba su ba, amma a nan teburin an zargi jikansa Muzammil kan cewa yana ba wa gwamnan babban banki umarni da yawun shugaban ƙasa. Kaga ba a naɗa shi ba kenan. Shi sa na gaya maka irin wa'annan mutanen ya kamata a ce an bincike su. Sai an binciki cabinet na shugaba Muhammadu Buhari. Sai an binciki ministoci, irin abubuwan da aka yi. Misali, Muzammil, ka ɗau matsalar da ta shafi wannan harkar social investment program ɗin nan. Akwai bayanai da yawa, amma minista tun da ta shigo fir ta tafi, ba ƙara jin magana ba. Sai an binciki harkar da ta shafi wannan jirgin Saman matsalar Najeriya Air da sauransu. Akwai abubuwa na rashin daidai, akwai abubuwa wanda bai kamata a ce an wa 'yan Najeriya su ba, amma gwamnatin Tinubu duk ta kau da kai akan irin waɗannan abubuwa. To shi yasa nake gaya maka kusan binciken da gwamnatin Tinubu yake yi bincike ne wanda yake da kamanceceniya da abubuwa guda biyu. Misali na farko shine yana da alaƙa da daga da take tsakanin gwamnatin da wani mutum, shine Emefiele, wanda ya taka wata rawa wajen yi wa shi shugaba Tinubu kafa ungulu a takararsa ta shugaban ƙasa, wanda babban sabo ne wanda bana jin cewa gogaggen ɗan siyasa kamar Tinubu zai iya yafe masa.
Zargi kake cewa ramuwa ake yi?
A'a, ai ba to akwai wannan zargin tunda akwai mutane masu laifi da dama waɗanda muka ga an kau da kai da su. Da a ce gwamnatin Tinubu tana son 'yan Najeriya su yabe ta ko kuma su yafe mata, ko kuma duk halin da ɗan Najeriya yake ciki a yanzu ya sa a ransa cewa gwamnatin shugaba Tinubu za ta kawo masa ko za ta fidda shi daga yanayin da yake ciki, abu biyu zai yi. Na farko Muzammil, abubuwa da take da dukiyoyin al'ummar Najeriya na facaka da jin daɗi a daidai lokacin da al'umma suke cikin wani yanayi da bata yi shi ba. Na biyu Muzammil, a ga ido rufe ta kau da kai ta sare tufa duk wanda ka san yana da alaka da shugaba Muhammadu Buhari, irin zargin da ake wa mutanen nan. A ga gwamnatin nan tana kamo su ɗaya bayan ɗaya, ana binciken su kuma ana sakaya su. Bayan an sakaya su, mu rinka ganin ana gurfanar da mutanen nan a kotu, sannan a ɗauki likitocin ƙwaƙwalwa masu tarin yawa kafin a gurfanar da su a kotu a rinka musu gwajin ƙwaƙwalwa. Ka gane ko? To wannan sai mu ce gwamnatin Tinubu ta ɗauko gyara. Abu na uku Muzammil, sai ya kasance duk waɗansu irin matakai da gwamnatin Tinubu za ta rinka ɗauka, kar ta rinka ɗaukan shi wanda yake da kama da wasan kwaikwayo ko kuma yana kamanceceniya da yadda gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta yi. Yanzu dan Allah dan Annabi ba abun kunya ba ne a zo ana kallon ɗan Najeriya a daidai lokacin da muke cikin wannan musifar, wai ka ji an ce wai za a ware kuɗi wai a ba gwamnoni su je su sai abinci a raba. Haba da Allah. Ai wannan wani abu ne wanda ka gane ko bai kamata a ce shugabannin mu su takure tunaninsu a kai ba. Ƙasa tana cikin masifa, kai da kake da wajen sama da mutum miliyan 300 da wani abu kana magana zaka je ka siyo abincin da bai fi ka ba mutum 60,000 ba, sannan kai magana wai zaka fidda su daga masifa. A wace ƙasa ka taɓa ganin wai ana rabon abinci da sunan a fidda mutane daga cikin yanayi? Policy ake fitowa da shi tartibi kyakkyawa.
Policy, tsari na gwamnati.
Tsari ake yi na gwamnati Muzammil. Wayannan abubuwan da muke ciki a zamanin shugaba Tinubu duk sanannun abubuwa ne. Abubuwa ne wanda aka dasa ta tun lokacin shugaba Muhammadu Buhari. Magana ce ta rufe boda, magana ce ta karya darajar naira, magana ce ta wadaƙa da dukiyar gwamnati.
Ba an fara buɗe wasu bodojin ba?
A'a, wannan na gaya ma, ka gane wani abu, wannan na kudu ne ake magana. Ina maka maganar wannan Trans-Sahara route ɗin nan wanda shine yake riƙe da wannan yanki na arewacin Najeriya, wanda zargi yawa yawaita cewa daman can zamanin shugaba Muhammadu Buhari da gangan aka rufe domin a ɗaga darajar jihohin kudancin Najeriya. Ka gane ko? Kuma zargin ya yawaita wanda ina tabbatar maka ɗan arewacin Najeriya har Tinubu ya gama mulki idan shekara 4 zai yi, bodojinmu za su ci gaba da zama a rufe. In 8 zai yi.
Ba zai buɗe ba.
A to ai yanzu ba Ai ba magana bada mamaki.
Kafa ya bada mamaki fa.
Ai yanzu tunda aka samar da wannan dagar, daman ina ne route ɗinmu babba? Ai Nijar ne. Shi ita ce take da alaka da state state irin namu. To an yi creating wani irin yanayin da ba ma yanayin da za a buɗe. Ka gane ko?
An fara rigima da ita.
An fara rigima da ita. To saboda haka wannan abin yanzu ba magana da ake ba. Tattalin arziki yanzu mu namu wannan Trans-Sahara route ɗin shi muka dogara da shi, amma yanzu an riga an sa adda an datse shi.
Wala Allah da Nijar tana aiki kaga da sefa za a je a yi sayayya da naira.
Wato ka gane wani abu, wannan musifar da muke ciki fa tun da Buhari ya rufe mana boda aka shiga musifa abinci a Najeriya. Tun da Buhari ya rufe boda. Na gaya ma, ai na gaya ma a teburin nan. Policy ne wanda ba mu san a inda ya je nemo shi ba. Baya cikin tsarin tattalin arziki kuma ba wata ƙasa da ta taɓa yin shi irin yadda ya yi. Idan ka kalli yadda Buhari ya rufe boda, an rufe boda ne kawai da wata nufaƙa a cikin zuciya, ba wai an rufe boda ne don ana buƙatar a rufe boda don wani dalili ba. Bari in baka wani misali. Duk ƙasashen da ake togaciya da su ake ƙaryar rufe boda da su Mozambique, idan suka tashi ba irin yadda muka yi, in ma sun yin wanda na gaya maka dogon bayani ne, kamata yayi wani lokacin mu samu time mu zo mu bayani akan yadda China ta ɗauko asali da abubuwan da ta yi akan matsalar da aka fake da shi. Abin da aka yi mana a Najeriya magana ce ta ƙoƙarin karya wani yanki da ɗaga darajar wani yanki. Magana ce kawai an duba an ga wane yanki ya kamata a kasara, shine yankinmu na arewacin Najeriya. Amma ta ya za ka bar teku a buɗe? Ta ya za ka bari? Ai in za ka rufe boda, a rufe boda sama, a daina fita daga Najeriya ta sama. Duk gaɓar teku a rufe ta. Duk gaɓar bodojin arewa da na kudu a rufe ta. Amma an zo yanki guda ɗaya an rufe mu. An yanzu ba mu da bambanci ga Ina zuwa ka gane wani abu.
Ba Najeriya aka rufe ba kenan.
Ai mu ɗan arewa a zamanin Buhari da yadda aka ɗora mana a yanzu ba mu da bambanci da waɗanda suke cikin yaƙi. Ba mu da bambanci da 'yan prisoner. Saboda an yi ai 'yan prison ɗinmu. Ka gane ko? Dole mu haƙura mu ɗanɗani musibar da aka shigo.
Amma dai Kishin yankin ne shi ma yasa ya Buhari a kyautata zato da aka yi masa. Ai so yake noman gida ya bunƙasa.
Ina zuwa, ai Buhari ai ba kishin yanki ba. Ai ba a taɓa shugaban da ba bai Kishin yankin Arewa tun da aka yi Najeriya, ina tabbatar maka ko Obasanjo, policyn da Buhari ya fito da shi da ya cutar da Arewa, wallahi Obasanjo bai fito da shi ba. Ba a taɓa shugaban da a lokacinsa ɗan Arewa ya shiga musifa, ya ɗaiɗaice, ya shiga bala'i, muka fita hayyacinmu. Na farko aka rufe bodojinmu, aka kau da kai, aka rinka kashe mu kamar kiyashi, Muzammil. Babu abin da gwamnati take a daidai lokacin da ake mana mummunan kisan gilla, a daidai lokacin da mutumin nan yake tafiyarsa ana tafiya da shi, yana yawonsa, ana birthday, ana tafi, a daidai lokacin fa da ake kashe mu. Ka gane ko? Ai wannan cin amanar al'umma ce. Ka gane ko? Saboda haka tarihi ba zai manta mummunan tukin da yawa 'yan Najeriya ba. Kuma ina tabbatar maka duk shugaban da zai zo ya ja layi daga yadda shugaba Muhammadu Buhari ya tuka Najeriya, wallahi tallahi Muzammil, 'yan Najeriya ba za mu taɓa yafe masa ba.
Allah ya kyauta. Bari je ga barista Umar Usman Dan Baito. Magana ake ta wannan bincike da majalisar dattawa ta fara yi akan Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa, da kuma shi Godwin Emefiele, tsohon gwamnan bankin ƙasa. Ana zargin shi Emefiele ya fidda kuɗi wajen tiriliyan 30 an ranta wa gwamnati. Kuɗin ba a san inda suke ba. Tiriliyan 30, tiriliyan 30, sama da kuɗin da aka ware za a kasafin kuɗi na shekara ta 2024, sama da wannan kuɗi, barista. Ya ka kalli wannan bincike?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. To ni a fahimta ta, ƙoƙarin wannan binciken kuɗin 'yan Najeriya da aka salwantar da su ba gaira ba dalili, to abun maraba da shi ne. Kuma fatan da muke yi, kada wannan binciken ya bi sahun irin binciken da aka yi kafin waɗannan, wanda za a fara a shashantar da maganar.
Tunda akwai dala biliyan 16 da aka ce Obasanjo ya kashe za a gyara wutan Najeriya, za a samar da megawatt wajen ko megawatt 40,000 ne ko 20. Shi ma dai majalisa sun yi binciken, an ce sun ajiye, ba a sake koma ba.
To haka binciken Najeriya yake. Wato shi wannan kuɗaɗe daga wanda aka fitar da su, an fitar da su ne kashi biyu. Ka gane ko? Kashi na farko an fitar da tiriliyan 22 da biliyan 700. Ka gane ko? A watan Mai, watan da tsohon shugaban ƙasa Buhari zai fita daga mulki. A lokacin sanatoci suka yi approving ɗin a fitar da wannan kuɗin. Ka fuskanta ko? Wanda a lokacin da aka zo an je House of Rep, babu wata mushkila, ba matsala, an approving ɗin wannan kuɗin. Da aka zo gaban sanatoci, akwai a shugaban kwamitin banki da harkar kuɗi, Sanata Olamilekan, ka gane ko? Ta zo za ta yi abin nan, akwai sanata da i fito, ka gane, daga Rivers, Betty Apiafi, ka gane, sai ta ce ita gaskiya ba ta yadda da a approving ɗin a fitar tabbatar da kashe wannan kuɗin a wannan lokacin ba, saboda duk ka'idodin da kundin tsarin mulkin Najeriya da dokoki suka gindaya na kafin shugaban ƙasa ya karɓi kuɗi, kafin ya kashe, dole sai majalisa ta yi deliberation a kai. Ita ba ta yadda da wannan ba. Kuma ba a kawo details, bayanai fulla-fulla, me aka yi da kuɗin, me za a yi da kuɗin. Ka gane ko? A nan ta samu goyon bayan akwai Sanata George Sekibo, shi ma daga Rivers. Shi bai yadda da wannan tsarin ba. Senate President na wancan lokacin, Lawan, ya dakatar da su, aka tabbatar da a sahale a ji an tabbatar da waɗannan kuɗaɗen a kashe su. To kashi na biyu, wanda idan ka kamo na ɗaya da na biyu, ka gane, ka haɗa shi, zai baka tiriliyan 30 ɗin nan.
Wancan tiriliyan 7 ne da wani abu kenan.
27 na lokacin Buhari. 27 da biliyan 700.
A da ka ce tiriliyan 22 ko? Da biliyan 100.
Tiriliyan 22 nake son ci. Ka gane, da biliyan 700.
Shi da na ce kaso na biyu kuma tiriliyan da
bakwai da biliyan 200. Ka fuskanta ko? To shi ne na biyu. Shi kuma ran 30 ga watan Disamba a wannan gwamnatin ta Malam Ahmad Bola Tinubu. Ka fuskanta ko? To idan ka haɗa shi Buhari.
To da Buhari da Tinubu ne masu suka karɓo kuɗin a matsayin bashi.
Exactly. To amma lokacin Buhari sai da irage bai fi wata ɗaya ita ba. Majalisa ta sahale da cin wannan kuɗin. To kaga
Wato kana ana zargin kamar an amfani da kuɗin ne ma, amma ba a zo majalisa ba.
Yawwa, ake son a halatta aikin da aka yi na baya.
Sai da rage kamar suna wata guda. An karɓi kuɗin lokacin bai halatta ba. Ba a bi doka ba.
Saboda haka sai suka tarar cewa za su yi baya ba zani.
Ka fuskanta ko? An yi almundahana, an zalunci bayan Allah, an yi mashalo da dukiyar al'umma, wanda duk mai hankali abin da zai fahimta kenan. Ka fuskanta ko? To za su tafi, in suka tafi ba abu doka ba abu oda ba, kaga an samu hanya mafi sauƙi na a kama waɗanda ake tunani sun zalunci bayan Allah a batakalar wannan kuɗin. To shine ƙasa da wata ɗaya kafin tafiyar su. Exactly dai abin da aka yi a harkar jinginar da airport ɗin Kano. Ƙasa da kwana 21 kafin gwamnatin ta tafi aka jinginar da abu. To ka fuskanta ko? Shi isa gaskiyar Allah ni a fahimta ta, idan ba a yi wa gwamnatin Buhari fiɗa sala-sala an fito da gaskiyar abu ba, to abubuwa da yawa da aka yi wa 'yan Najeriya na zalunci, ka fuskanta ko, zai tafi ne har abada, kuma ba za a iya bankaɗo wannan abun a hukunta wanda i ba daidai ba, watakila hukuncin sai a gaban Allah. Akwai wannan ɗan siyasa, wannan Mahadi, da na ga wani abin sa yana trending a social media, inda yake cewa tun da Allah ya halicci Najeriya ba a taɓa samun wani administration, wani mulki
da haka ya ce tun daga zamanin Annabi Adamu, ka gane, har kawo yanzu. Kuma ni ma a bincike na, a sani na, tun daga zamanin Annabi Adamu, a binciken da na yi a tsarin gudanar
Duk ka san gwamnatocin lokacin Annabi Adamu ne har zuwa yanzu. A Duk ƙasashen Larabawa, ƙasashen Turawa, duk kasan mulkin da aka yi.
mun bibi tarihi, Muzammil. Wallahi bari ga ma, ko kaga ko Fir'auna, ka je ka karanta tarihinsa, ba a taba cewa wani yaron sa ya fidda sigineta, ya fidda kuɗi a lokacin Fir'auna ba. Inda yake Fir'auna Ai mun karanta, ai muna karatu, Muzammil, ka gane ko?
Kai da ba a lokacin kai zamani ba.
Ciyaman yadda ya gudanar da shugabancinsa, in kaga kun jajan layi da shi, to sai ka shigo layin shugabancinsa. Amma a tsarin shugabancinsa, abin da muka karanta yayi adalci, ka gane ko? Abin da shi Mahadi ya ce kuma ni ma na gamsu, na yarda da abin da yake faɗa. Tun da aka halicci duniya ba a taɓa cin amanar al'umma a tsari na gudanar da shugabanci ba irin yadda aka yi a
An yi zamani ya fi dubunnai.
To ai misali zaka bada, ka gane ko? Mu ba mu taɓa ganin irin wannan ba, Muzammil. Bari in baka wani misali. Ƙololuwar zalunci shine abubuwan da ya an kashe rai idan magana kisa kake a shugabannin baya, ran da aka kashe a zamanin shugaba Muhammadu Buhari daga farkon gwamnatin kawo yanzu, Muzammil, ba za a iya lissafa su ba. Reported cases kawai da aka samu su karan kansu, idan za ka bibiye su, sun yawa, wanda a doka ko kuma a zahiri ana maganar idan kana da reported cases guda 10, to akwai non reported cases guda 20, ka gane ko? Kashewa ake, shi hankalinsa ba ta nan yake ba, ka gane ko?
Ya za ka ce ba a nan yake ba hankalinsa?
Ai duk mutumin da za a kashe al'ummarsa yana birthday, yana yawon sa, yana birthday, Muzammil, ka gane, ana tafi, ana bukukuwa, ka gane ko? Ai hankalinsa ba akan abin yake ba, ka gane? An shiga wani irin yanayi na wadaƙa. Ka kalli bikin ɗansa, shin isu da ku ai ka kalli aba, Muzammil, Allah da kuɗinsa isu yau aka yi wannan wasan da wasan kura da dala da sauransu. Kar ka manta bawan Allah nan gaya mana ya bashi da kuɗi, ya zo ya ce mu haɗa masa kuɗi, ba haka aka yi ba? Kuma muka haɗa kuɗin, kuma daga ƙarshe muka gani ana wasa da kuɗin mu da su dan bikin ƴaƴansa.
Kai ka ba da kuɗi da kake da kumfan baki?
Billahi lazi la ilaha illa huwa, na bada kuma ban yafe ba, ka gane? Ai na bada. Bari in gaya maka wata magana. A yanzu haka a gida ina da katin Buhari da na siya, ni ba badawa ne ba.
Ai kayi ne don a taimaki ƙasa, kuma wasu sun mora.
Wasu sun mora, 'yan uwansa sun mora da 'ya'yansa. Mun gani sun ji daɗi a bukukuwansu, an yi wasan kura da kuɗaɗe a daidai lokacin da yake cewa talaka haramun ne ya ci shinkafar waje. Mun gani bukukuwan 'ya'yansa da jin daɗi da wasu abubuwa, duk abin da za a yi bikin suna sai an tafi ƙasashen waje. Abubuwa birthday na 'yan uwa da abokanan arziki London ake zuwa a yi. Ka gane? A daidai lokacin da mu aka mana shaƙa aka ce shinkafa wacce ake kata daga Thailand ma haramun ne mu ci ta. Wanda mun tabbata duk mutumin da ba zai iya hutawa a Najeriya ba, magana ya ci shinkafa da kura ba gaskiya bane. Duk mutumin da ba zai iya barin ɗansa ya karatu a Najeriya ba a daidai lokacin da ake kallon shinkafa kawai da talaka yake ci a Najeriya, wannan ba adalci bane a matsayinsa na shugaba. Ka gane? Abubuwa ne na tsari ne wanda tun da aka halicci duniya ba a taɓa yin irin wannan ba, Muzammil. An takure talaka akan waɗansu buƙatu na son zuciya. Ka gane ko? Yau da a ce shugaban Muhammadu Buhari a daidai lokacin da ya rufe mana boda akan maganar tattalin arziki, mu ga 'ya'yansa suna zuwa makarantar gwamnati. Shin idan kana magana cewa fita a siyo abinci karya darajar ko kuɗin ƙasa yake ko kuma tattalin arzikin ƙasa, fidda yara waje su ki karatu a Najeriya fa, fita neman lafiya fa, fita hutawa fa, fita haihuwa fa, fita shaƙatawa fa, ka gane? Kawai duk wannan ba laifi bane. A'a, shinkafa yar waje kawai da talaka yake ci ne. Duk ba irin wannan polisin shi ya kawo mu wannan gaban, Muzammil. Kuma abin da yasa kake ganin gwamnatin Tinubu ana cikin musifa ninkin ba ninkin, policy ne ya to dodar kusan tsare-tsaren gwamnatin Buhari kai tsaye zaka iya cewa ma da Tinubu aka zauna aka tsara shi, saboda babu abin da aka canza.
To ba baka da hujja ka ce da Tinubu aka
Ka gane, inda ba goyon bayan Tinubu a yadda aka tsara gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, za mu ga tsarin Na devaluation an daina shi. Tsari na cewa rufe boda, wato ka gane wani abu, da gangan fa aka rufe mana boda saboda an san cewa
To ba an buɗe wasu bodojin ba?
Nasu aka buɗe, ai su ba za su yadda ba. Akwai wanda isa ya dube su ya ce zai rufe teku? Ai ba su isa ba. Ai shi yasa tattalin arzikin su ya bunƙasa. Muzammil, ka fahimci wani abu, a daidai lokacin da ka kasa tsare al'umma su je su yi noma, kai ka san baka tsare su ba. In suka tafi noman nan, wani ɗan tasha zai kama su ya dawo ya kwanta ya ce sai an bashi kuɗi, kuma a je a kai mai kuɗin kuma ya karɓa kuma da waya. Ka fahimci ba me nake nufi ba? Ka gane ko? Kuma a cikin ƙasa mai gwamnati, sannan kuma ka ce mutanen nan dole sai sun je sun noma. Ai kai ka san cewa da gangan aka ƙirƙiri tsadar abinci a cikin Najeriya.
Barista, ka fara magana shi wancan ɗan siyasa da ka ce ya yi rubutu a social media, ka fara gani abin ya baka mamaki.
Eh, a nan ne yake bayanin cewa a tarihin duniya ba wata gwamnati da ta ci amanar al'ummarta kamar gwamnatin Malam Muhammadu Buhari. To kuma idan ka tsaya ka kalli abubuwan da suke fitowa, ka fuskanta ko a fili, wanda a yanzu abin da sanatoci za su binkita, ka gane, abin da ya shafi wannan tiriliyan 30 da Anchor Borrowers, ka gane, shi kuma na tiriliyan 10.
Tsarin tallafawa manoma.
E, idan ka haɗa waɗannan kuɗaɗen, wanda duk ana da yaƙinin majoratin kuɗin sace shi akai, kuma shi ake ƙoƙarin za a yi bincike, to kusan masifar da aka tsindima Najeriya wannan gwamnatocin guda biyu ta hanyar cin bashi, kusan kuɗin ya kai kusan gabaki ɗaya rabin bashin da ake bin Najeriya. In ka haɗa wannan kuɗin da ake ƙoƙarin a yi bincike a kansa, za ka gani kusan a wannan gwamnatin daga shigowarta zuwa yanzu, ka gane ko, ta ci bashi kusan da ibuce na gabaki ɗayan jam'iyyar PDP a shekara 16 da ta yi tana lele sitiyarin mulki a Najeriya. To saboda haka wannan abubuwan da yake faruwa a Najeriya, a gaskiyar Allah muna buƙatar a yi adalci wanda isa ci dukiyar Najeriya. Akwai karin magana da Bahaushe ya ce, in babba bai ji kunyar hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunyar kayan da babba ba. Gwamnatin Muhammadu Buhari a mulkin soja da ta yi, ka fuskanta ko, ta ɗaure manyan mutane, wani ko zargin kwabo ma ba a yi mar ba na ya saci dukiyar al'umma, kawai laifinsa shi ɗan siyasa ne, an je an tara su a kurkuku. To aiko ban ga dalilin da shi gwamnatin da izo aka yi wannan tukin ganganci, wanda ita kanta majalisar sanatoci akan kadamin da take shine wannan kuncin rayuwar, wannan masifar ta rayuwa da tsadar abinci da ake ciki, ka fuskanta ko, ta faru ne sababiyar wannan tiriliyan 30 ɗin da aka ɗiba daga Central Bank of Nigeria. Ka fuskanta ko, wanda kamar wani kuɗi ne da zai zamanto an ajiye shi for special intervention.
To wai ina kuɗin suke yanzu?
To wa isa ne?
Me aka yi da su?
Sun fi shanun sarki.
Ai akwai wani manazarci da na je yana wani bayani, kuma na yarda da nazarinsa, cewa naira tiriliyan 77 da shugaba Muhammadu Buhari ya ciwo bashinta, inda za a samu gwamnati adala wacce za ta ji tausayin mu, ta tsaya ta nutsi, ta tsaurara bincike na tsakani da Allah, wanda babu yaudara, babu son zuciya, Muzammil, sai an samu kuɗin nan within cabinet na shugaba Muhammadu Buhari. Suna nan kuɗin, ina aka je da su? Me aka yi da su? Ai ka tambayi kanka, kuɗin da gwamnatin ta samu, me aka yi da su? Ai wannan ya kamata mu tambayi kanmu, Muzammil. Ba a taɓa samun gwamnatin da ta yi wa talakan Najeriya kirɗin sakwara aka fito da mai a jikinsa na kuɗi aka tara irin gwamnatin Buhari ba. Policy iri-iri na samun kuɗi an fito da shi. Daga lokacin da Buhari ya shiga mulki, bayan shekara ɗaya talaka ya daina jin daɗi a Najeriya. Duk yadda ka san talaka zai numfasa, rami na iska ko kaka take ta inda talaka zai numfasa, sai da gwamnatin ta tushe ta. Kana gani a waya fa, waya zaka tura text kawai sai an ciran maka wani abu, Muzammil. Yan kasuwa an ƙara musu custom duty ba adadi. Custom ta samu kuɗi na fitar hankali a zamanin shugaba Muhammadu Buhari. Port Authority ta samu kuɗi na fitar hankali, irin su Nimasa, haraje-haraje iri-iri, VAT. Ɗan Najeriya bai san me ake nufi da VAT ba. Sai lokacin Buhari muka san menene ma value added tax. Sai masu nazari da sauransu. Ka gane
Ina wancan kuɗin da Gudaji Kazaure magana?
Suna da yawa, ka gane.
Shi me ake ce masa ne ma?
Kana ji, ina zuwa, zan zo nan. Ka gane devaluation, ka kalli irin yadda shi sa nake gaya maka kafin mu duro kan wannan abin, ka kalli tsarin da aka ɗauko shi na karya darajar naira indirectly kawai dan ai taxing ɗin 'yan ƙasa indirectly. Ka gane ko? Kuɗin da gwamnati ta samu a karya darajar naira ba ƙaramin kuɗi ba ne, Muzammil. Sannan aka je ba iya nan ba, aka je aka ciwo mana bashi. Ka kalli irin kuɗaɗen nan, ka kalli abin da gwamnatin take cewa ta yi. Har aka gama gwamnatin, magana ta ɗaya shine social investment. An yaƙi talauci, yan fawa, an raba kuɗi, an raba kuɗi. Kai ina ka taɓa ganin wata gwamnati wacce take da kan gado wai tana yaƙi da talauci wai da ba da kuɗi? Ka gane ko? A duk duniya ƙasashen nan, idan ka ɗau irin su wannan, ka ganta na wannan, su Malaysia, ka ɗauki irin su India, ka ɗauki China, ka ɗauki, nake ji su abin da Wa'annan dai su ne suka fito da policy na yaƙi da talauci a ƙarancin waɗansu shekaru. Zaka ga cewa progressing suke, duk bayan shekara ɗaya rage talakawa suke. Saboda policy da suka zo da shi policy ne na hikima, policy ne na hankali, na ilimi, na wayewa, na basira, ba policy bane na son zuciya da ake yi Eh, don waɗansu mutane kawai azurta su.
Wato tsari, eh.
Ka gane ko? To irin abin da aka rinka yi a harkar social investment program. Kuma duk mutumin da zai maka magana, ai na ji a lokacin wani mai ba shugaban kasa shawara a harkar social investment ko wane ne a lokacin, wai yana magana wai ba a taɓa gwamnati da ta ba mutane kuɗi in cash ta taimaki mutane irin gwamnatin mu ba. Sai na tausaya masa, saboda kai ka san gwamnati da take da irin waɗannan mutanen da ba su ma fuskanci yadda za a yaƙi da talauci ba, ba su da exposure ta rayuwa ta yadda za su gudanar da tsari yadda zai affect ɗin al'ummar ƙasa gabaki ɗaya. Wai a gwamnati ne, wai jami'in gwamnati ne yake cewa wai ba da kuɗi. Ka san inda ake ba da kuɗi, Muzammil? A daidai lokacin da mutane suka shiga musifa, kamar yanzu misali corona. Ai kaga yanzu a America, a lokacin da aka kulle mutane, an rarraba wa mutane kuɗi. Saboda me? Wani abu ne na gaggawa da ake ɗaukan mataki domin mutane sun shiga wani yanayi na ɗan lokaci. Amma musifar da ka ɗora mutane ta dindindin, sannan ka zo ka kalle mu wai ka ce wai za ka ba su kuɗi, ko kuma a ba gwamnoni kuɗi wai a ce wai su je su siyo abinci wai su raba wa mutane. Ai abu ne wanda ka gane tun daga nan kawai zaka san kawai mutanen nan ba su ma san me za su yi ba.
Allah ya kyauta.
Wallahi duk sanda na ji ana magana wai a taimaki mutane da abinci ko a raba mutane kuɗi, Muzammil, ko abin haushi yake bani.
In abincin ya ƙare sai a yaya?
Ka gane? Ai tsaka jin gama ba gwamnatin da ta koya bara a Najeriya irin gwamnatin Buhari.
To barista,
Ka gane? Ai duk lokacin da mutum wai aka ce wai a bashi wai kuɗi, ai kai ka san an raina mutane.
Allah ya kyauta. Barista.
To kaga abin da na gaya maka, shi wannan bincike shi kaɗai zai nuna gaskiya. Tunda yanzu da aka zo batun cewa a yi bincike, an ba wa sanatoci dama su yi magana. Amma Ahmad Lawan, wanda shi ne Senate President, a lokacin da aka sahale cin ko kuma karɓar aka halatta wannan fitar da kuɗaɗen daga Central Bank of Nigeria, shi abin da yake cewa wannan abu ne da ya riga ya shuɗe. Afallahu amma salafa.
Me kenan?
Shikenan, duk abin da ya wuce kawai shikenan a manta da shi.
A wai tashi ya majalisa ya ce a yafe?
A abin da ike cewa abu ne wannan in the past, ka gane, abu ne da ya riga ya shuɗe.
Saboda haka
Saboda haka a ɗauke kai a kai, a sa wasu abubuwan a gaba da za su kawo Najeriya ci gaba.
Me yasa yake faɗa haka?
To, saboda shi ya sa hali, saboda an samu sanatoci, na lissafa masu, ka gane ko, akwai John Sekibo, ka gane ko, waɗanda suka kalubalanci wannan batun cewa gwamnati ya rage mata ƙasa da wata ɗaya ta yi facaka da dukiyar al'umma, a zo kuma a sahale a halatta mata abin da ta yi. To saboda haka magana fi sabilillahi, tsohon shugaba Muhammadu Buhari, ni a fahimta ta, ya samu dama da zai rubuta sunansa da lu'u-lu'u da zinare a tarihin Najeriya. Ba a taɓa samun shugaba da talaka iso, musamman talakan arewacin Najeriya, i ba shi ƙuri'a, i ba shi kuɗi tare da kyakkyawan zaton cewa in ya hau duk ƙarshen wahalar talaka ta zo a Najeriya. Talaka da kansa, ba wanda i fito i raɗa wa talaka i sa cewa mai gaskiya. Ka gane ko, i ɗau wannan gaskiya da rashin amanar, shi ma kuma ya ɗau kinkime man rawanin gaskiya da amanar ya ɗora wa kansa. Amma kaga ba a je a ko'ina ba, yau da gobe da tarihi suka tabbatar cewa kuma babu gwamnatin da ta ɗau matakin da i cutar da talakan Najeriya i shiga cikin ƙaƙa na kayi kamar ita gwamnatin da i jagoranta. A yanzu abin da makusantan Ahmad Bola Tinubu suke ta ƙoƙarin su bayar a matsayin excuse cewa shine duk wannan predicament ɗin, duk wannan matsalar da aka yi da wannan matsin da aka yi, ka gane, ba shi ya kardo man ba.
Halin matsin.
A'a, tayan bomb ya hau. Already an riga an gama lalata economy din Najeriya.
Rataya aka bari.
Kuma a hakikanin gaskiya Najeriya a gwamnatin General Buhari.
Ɗan yi interrupting ɗinka kaɗan. Ai duk shugaban da ya hau kan mulki kaji yana cewa shugaba wane da ya gabata shi ya ba daidai ba, to shugaban bai da niyyar gyara matsalolin ƙasa. Ai duk lokacin da aka ce yau kai ne shugaba kuma ka tabbata shugaban da ya gabace ka yayi ɓanna, Muzammil, wannan barista, ai dama ce a wajen ka. Dama me yasa mutane suka zaɓe ka?
Sai ka kamo shi.
Ai tunda aka zaɓe ka ana tunanin gwamnatocin baya ba su abin da ya kamata ba. Ai normally duk shugaban da kaga yana suka gwamnatin baya bai zo da tunanin gyaran ƙasa ba. Inda ya zo da, bari gaya maka wata magana, bangarori uku inda Tinubu zai wa 'yan Najeriya adalci shi za a baza koma a kansu. Kaga matsalar harkar tsaron nan ya kamata a ce an baza koma a kanta. A lokaci ɗaya, in zaka iya tunawa, aka yi awon gaba da dala biliyan 1 kuɗin makamai, ba makamin ba komai da komai. National Security Advisor ya zo ke magana. A dawo kan magana CBN ɗin nan, abubuwa na facaka da yawa da suka yawa, Muzammil. Sannan a dawo kan magana NNPC. Amma in ka lura Duk waɗannan abubuwan Tinubu ba sa gabansa, kawai inda hankalinsa yake kai shine CBN. Ai shi yasa nake gaya maka cewa abin da muke kallo kuma muke zargi cewa bai hau layin gyara matsalar baya ba.
Eh, amma CBN, gwamnan CBN shine a haƙu ya gyara tattalin arzikin Najeriya, kuma ana aka yi badakalar. Ka ce hankalinsa yana
Ka gane wani abu, da CBN da NNPC dan juma ne da dan jummai. Asali ta inda economy ko kuma maɓuɓɓugar tattalin arzikin Najeriya shine NNPC. Inda ake tattara tattalin arzikin Najeriya a controlling din shi shine CBN. Ka fahimci me nake nufi? To kuma waɗannan mutanen maɓuɓɓuga ana magana cewa in ta ɓuɓɓugo ba ta sakawa a cikin federation account. Ka gane ko? Wani abu ake sakawa, wani abu ba a sakawa, amma maɓuɓɓuga an ƙyale ta. Amma inda ake controlling din economy din, gwamnati ta baza koma akan shi. Shi yasa nake ce maka da a ce mun ga Tinubu yana bincike a harkar tsaro, yana bincike a harkar NNPC, yana bincike akan cabinet da ministocin shugaba Muhammadu Buhari, in ya baza koma akan Emefiele za mu ce eh, lalle yana da kyakkyawan niyya da kyakkyawan fata. Amma issue na Emefiele muna kallon sa ne mu a wajen mu kawai wani abu ne mai kama da siyasa. Inda Emefiele ya taimaka wa Tinubu, mu a wajen mu za mu iya cewa Emefiele shi ma mai bi a dora shi akan kujerarsa ya ci gaba da yi. Dan duk abin da Emefiele akan kujerarsa, wannan abin da yake faruwa yanzu kenan a CBN. An saki naira tana yawon ta kawai, kuma yana danne ta. Ka gane, dan Najeriya yana shiga
Ya ta ma hau fiye da zangon mulkin shi Emefiele.
shi ake yi Kamata yi yanzu gwamnatin Tinubu ta ƙyale Emefiele, ta bashi lambar yabo ko kuma ta kawo shi ta dora shi akan aikinsa na CBN.
Lambar yabo kuma?
Yes, ka gane ko, ai shukar da ya shuka, tsarin yadda ya shuka sai ya mata feshi, ya bata ban ruwa, yanzu ana mata aikin da ya wuce na da. Ka gane ko, ana mata aikin da ya wuce na da. Menene Emefiele suma wanda a yanzu ba a yin sa?
Allah ya kyauta kuma Allah ya kawo mana sauƙi. Barista, ana tsaka da wannan halin da ake ciki na tsaka mai wuya na tsananin talauci da masifa. Sai muka ji hukumar custom ta ce za ta raba kayan abinci ga al'ummar Najeriya da suke cikin wani mawuyacin hali. Kuma kayan abincin da ita custom ba noma take yi ba, ba kuma siyo kaya take ta raba ba. A kayan al'ummar Najeriya ne da aka ƙwace da suka shigo da su ba bisa ka'ida ba kamar yadda suka faɗa. Yanzu za a raba 'yan Najeriya wannan abinci. Na kamar an fara a Lagos ma, wai ana ta cewa ₦10,000 za ka bayar, amma za ka je da ko BVN ne ko menene, an fara da jihar Lagos. Ban sani ba, ya ka kalli wannan yunkuri na hukumar custom ta kawo sauƙi wajen rage raɗaɗin yunwa da ake fama da shi a Najeriya?
To ni a fahimta ta, gumin wani za a ba wa mutane. In ko gumin wani ne da haƙƙinsa, mu a mahangar shari'a addinin musulunci, ka gane ko, ai haram ka bayar.
To ai gwamnati ce, ba kai ne ka je ka kwata ba.
To ai kayi haƙƙin wani ne, haƙƙin wani ne.
To haƙƙin ya koma kan gwamnati.
Shine nake gaya ma, a mahangar shari'a addinin musulunci. Ai akwai abubuwan da suke a shari'a, akwai malin gairu mutaqawwim. Dukiyar da bata da kima a idon shari'a shine irin su alhanzir, irin su giya, ka fuskanta ko? Ita ce dukiyar da zaka kama ka ce zaka ƙona ta ko ka salwantar da ita. Amma gumin wani da ije ya abun nan, ai tsan tagoran rashin adalci kenan. Kwanan nan na ga ana hira da gidan Aliko Dangote, ka fuskanta ko? Sai take cewa, kaga mu duk mun zaci cewa sukari da gishiri da suke siyarwa a Najeriya ake kera shi, amma sai take cewa daga Brazil suke tsowa, ka fuskanta ko? To in gaskiya ce, ka ba wasu manya-manyan 'yan kasuwa dama su su siyar, ƙarami ya siyo sukarin ka kama ka ce kuma yau zaka bayar kyauta. Ina adalci a nan? Wace irin gwamnati ce? Ka fuskanta ko? Kuma wannan rabon da za a yi, ai haka billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ban yadda da nagartan mutanen nan suke wai za su raba dukiya a yi rabo na adalci ba. Dabino fa Saudiya ta ba Najeriya sadaka, amma sai gashi a kasuwar Hajj Camp ana sai da shi. Ka fuskanta ko? Abinci aka bayar a lokacin COVID-19, aka fito da shi da karumbun gwamnatin tarayya, aka ba wa gwamnoni su rarraba wa talakawa, amma daga ƙarshe abincin nan gwamnoni boyewa suka yi, masara, gero, dawa, shinkafa. Me ma gwamna zai yi da masara? Me zai yi da gero? Me zai yi da shinkafa? Amma a lokacin yan rufa'i shi cewa ike ma nasa na Kaduna da bai raba ba ya rikide ya zama poison. Ka fuskanta ko? Amma talakawan da suka je suka balla suto suto suka ɗeba suka ci, ba wanda ya kamu da cuta. Saboda haka ni ban yadda da nagartar hukumar custom ta ce wai za ta yi wannan rabon na gaskiya, ta nemo masu kayan ta ba su, in ya so su kai kasuwa su rage. Ka fuskanta, su sun rage asarar da suka yi, ka fuskanta ko? Kuma sun rage wa talakawa raɗaɗi.
To a 'yan kasuwa 'yan kasuwa karya doka suka yi aka kama.
Amma yanzu wannan Ni a irin ai shi isa na gaya ma wace irin dokar ka ba wa wani dama kawai dan kana son ka azarta wani, ka ce ka ba shi monopoly, shi kaɗai zai shigo da sukari, shi kaɗai zai shigo da abun nan, shi ma ko cewa wai kuna son ku haɓaka masana'antu, to ka ƙyale kowa shi ma ije so irin yadda suke sowa, kowa izo unguwarsu ibawa yara su ɗuɗɗura a buhun su ɗinki, ya ba su sana'a. Ai ba bambanci da waccan sana'ar da wannan. Wallahi tallahi kwamarin na zata a Najeriya ake kera waɗannan abubuwan da za a ce ma an bayar da monopoly. Ka fuskanta ko? Shi adalci da kake gani, musamman a shari'a Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ca'i abin da ya halakar da al'ummar da suka gabata kafin ku shine idan babba ko ɗan babba ko makusancin babba i ba daidai ba, sai a ƙyale shi. Idan rarrauna i ba daidai ba, sannan zaka ga kwanjin shari'a. Ka fuskanta ko? Saboda haka classical abin da ya faru kenan. An ware wasu mutane, an abin nan. Dukiya da kake gani, dukiya duk ɗan kasuwa shi zai gaya maka ya ciwon dukiya take. Kuma banda Najeriya, abinci ne fa ake shigowa da shi, ka ce an shigo da shi ba daidai ba. Wallahi duk ƙasar da ta san ciwon kanta a irin wannan halin da ake shigowa, ka gane ko, ko daga Isra'il za a zo da abincin da mutane za su ci, mutukar ba poison ba ne, Najeriya kamata ita buɗe ƙofa. Saboda haka duk waɗannan hanyoyin da ake bi ba hanya ce ta gaskiya ta gyara matsalar nan ba. An san matsalar, an san abin da ya haddasa ta, an san maganin ta, amma ba za a bi maganin ba. Kawai ana yaudarar talaka ne. Ka fuskanta ko? Yanzu wani shikenan saboda shashanci sai je yana dariyar, ai shikenan muna jira a kawo abincin kwastam. Wallahi idan baka yi sa'a ba, wannan repackaging din abincin za a yi. Ka gane, a tsarge buhun da aka kawo a zuba a wani buhun a ɗinke, sai dai ka tsinci waɗannan abincin a kasuwa. Saboda haka ni a fahimta ta, gwamnatin tarayya da gaske take yi, matakin da za ta ɗauka, ka fuskanta ko, kullum shi nake faɗa, ta sallami dala. Ka fuskanta ko? Ta buɗe boda ko ina abinci ya shigo, ta rage kuɗin man fetur. Ta yadda za ta sallami dala, duk abin da muke mu'amala da shi a Najeriya, duk abin da muke mu'amala da shi ba daga ƙasar da ake dala muke siyan sa ba. Kaga yanzu ya tabbata sukari, kusan gaba ɗayan sukarin da muke siya a Najeriya daga Brazil ne.
Kaga sai a nemi kuɗin Brazil.
Ka gane ko? To kuma Brazil ta shiga wannan tsarin na su Rasha.
Na BRICS.
Na BRICS, da ita da China da South Africa da Rasha, wanda kaga na tabbata duk tsadar buhun sukari a Brazil, duk tsadarsa ba zai kuɗin sa ₦50 ɗin kuɗin su ba. Ka fuskanta ko? Saboda in muka shiga tsarin kuɗin su, zai zama to buhun sukari ba zai fi ₦50 ba. Olden days.
₦50.
Inda aka dinga siyarsa shekara 40 da ya wuce, sanda naira tana da ƙarfi. Saboda ai abin da yake Ba zai fa haka ba, Alaji, ba zai fa haka ba.
Ko a ce 200, 500 haka ko 1000.
Yanzu fa nema lissafi, dalilin da isa shinkafa ta kai wajen 70,000, kuɗinta a Thailand shine dala 43. 43 ɗin nan in ka canja ta, ita za ta kai ka wannan abun nan din. To da Najeriya ta shiga system din da kuɗin mu ya zo kafaɗa da kafaɗa da kuɗaɗen ƙasar da ake, wallahi Tinubu, ina gaya ma, wallahi yana da maganin da zai matsalar wannan matsalar da muke ciki a wata 6 yi ne ba zai ba. Saboda haka duk wannan abubuwan da ake
Amma an ga irin wannan abun bai yi ba a baya. Buhari ya je kulla alaka da China, za a riƙa amfani da kuɗin China, amma abun ya ƙi yiwa. Ya za a yi wannan ma yiwa?
Abin da isa ya ƙi yiwuwa, suna tsoron su ɓata wa iyayen gidansu ne waɗanda suke son wahalar 'yan Najeriya ta tabbata. Ba kwanakin baya na gaya ma Kamala Harris tana yaban Tinubu ba saboda wannan matakin da muke kai na tsadar dala, saboda wannan matsayin da muke kai na ƙara kuɗin man fetur? Ba kwanakin baya na gaya maka ba cewa IMF da ice a janye tallafin ragowar tallafin mai, a janye tallafin wutar lantarki, yana yaban Tinubu? Duk mataki ne da zai kai 'yan Najeriya cikin wahala, duk mataki ne da zai kai mu mu shiga cikin kunci, shi ake yaban sa akai. To saboda haka dalilin da isa gwamnatin Buhari ta ki zartar da wannan tsarin da zai kawo wa talaka sauƙi shine na gaya ma, inda alheri aka nufa da al'ummar ake son a kawo mana sauƙi, wallahi a wata 6, a wata 6 an karya dukkan wannan
A to ai su ma tsarin suke bai tabbata bare, ana ta tsare tsare.
Suwaye?
Shi BRICS.
Ya tabbata mana. Ai abin da yake nufi yanzu, wannan sukarin da ake so da ita tabbata Dangote daga Brazil yake sowa, ka fuskanta ko? Da ana wannan tsarin kuma za a ce shi kenan an ba da free access, tunda su ma ba a nan suke kera shi ba, siyowa suke. Akan me su za a ba su dama a haɗa duk 'yan Najeriya, a ce kawai mutum biyu aka bawa?
Ai wanda ya fi ƙarfin jari.
Ina adal? To A'a, ba haka bane. Ai shi adalci a kasuwanci, ka ba da free market, kowa izo ibada hajjarsa, da mai jari da mai ƙaramin jari, a zo a yi kokawa ta harkar kasuwanci. Ka fuskanta ko? Ai ta nan wani yake samu ya motsa. Duk masu arzikin da suke kasuwar Kantin Kwari, je ka fito da su, ka ɗauko min yan gado, ka ga mutum nawa ne yan gado. Da yawa a yan dako suka shiga. Saboda haka in ka ce, ka gane ko, ka taƙaice wasu mutane zaka ba wa dama su taka rawa a wajen neman arziki, to Ka taƙaice ni'ima da falalar Allah, kuma ka yi haka ne da mummunan niyya dan ka takura al'umma. Inna ardullahi wasi'atun, haka Allah ya ce, ƙasar Allah mai yalwa ce, fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah, ku watsa akan ban ƙasa, ku je ku nemo daga falalar Allah. To kai mai isa zaka takaita damar ragowar 'yan Najeriya kawai kai restricting ɗinta? Wallahi tallahi idan ba a rabu da dala ba, wallahi wahalar 'yan Najeriya ba za ta ƙare ba a nan kusa kusa ɗin nan. Kuma an san menene ciwon, an san yadda za a yi maganin ciwon, amma they are not ready su ba da magani. Ka je ka ba wa kwastam abinci ya raba, ba zai taɓa zama magani ba. Abu ne ma da zai ƙara haifowa da wasu baƙin ciki da ƙaƙa na kayi. Kuma wallahi bari ina gaya ma wannan abun, Allah i kai mu lokaci da ka fara wannan mulkin da duk ba an raba wa gwamnonin Najeriya biliyan 5-5 a raba talaka ba. Wani talaka zaka nuna ka ce wannan biliyan 5-5 ɗin da aka raba a tausasa talauci da ƙaƙa na kayin da janye tallafin man fetur ya haifar? Wa zaka iya nunawa a unguwarku, a ƙauyenku, a local government ɗinku da ya samu wannan kuɗin? To shi ma wannan abincin kawai zai ƙare ne a jaridu.
To Allah ya kyauta.
Amma wanda ake so abin ya zo hannunsa.
Kyautata zato ne tunda ba a yi ba.
To ai an yi shi a baya ne, an yafi shurin masaki.
Ai ba Custom ce ta yi a baya ba.
Dabino fa Saudiya ta bada sadaka, amma sai gashi a kasuwar Hajj Camp ana sai da shi an canja man leda. Ka fuskanta ko?
Kyauta.
To saboda haka abubuwa ne zaka ga mutane Allah ya ba su amana suna cin amanar talakawan da Allah ya ba su amana.
Comrade Bello Basi Fage, Comrade Bello Basi Fage, kai kana da wani hange ne dangane da wannan rabo da hukumar kwastam za ta raba shinkafar da ta ƙwace ta 'yan kasuwa, za ta raba al'ummar gari?
A wato musamman duk lokacin da ka ji maganar rabo a Najeriya a daidai lokacin da ake tunanin wai wannan rabon zai rage raɗaɗi ga halin da al'umma suke ciki, to kawai gwamnati tana yi dai don ta nuna cewa ta damu da halin da al'umma suke ciki. Amma wannan rabo an daɗe ana yin shi tun zamanin Buhari. Ba wani abu da ya canza, kuma wannan ma ba abin da zai canza. Kawai wanda yake da dama, yake da ɗaurin gindi mai bi, ya iya amfani da damar ya azurta kansa. Kuma ni abin da yake ban mamaki, shugabanninmu kullum suna maimaita kuskure guda ɗaya. Kuskuren da aka yi shekaran jiya aka yi shi jiya, a daidai lokacin da suka samu kansu a madafun iko a yau sai su ce shi za su zo su ɗora. Ina ganin cewa gwamnatin Tinubu, da Allah da Annabi, ta daina maganar rabo a daidai wannan lokacin. Manazarta da dama za su ci gaba da nuna mata yatsa. An wuce maganar rabo. Magana a ce ake ta tsare-tsaren da ya shigo da shi na tattalin arziki irin na Buhari ne, wanda a shekara 8 na Buhari bai haifar wa da ƙasar nan ɗa mai ido ba. Misali, daidai da wannan maganar kwastam ta fito da abinci ta raba, a zamanin Buhari ma an yi. Tasirin me yayi? Ba wani tasiri da yayi. Kuma irin wayannan abincin ana zargin waɗansu su da yawan su ma lalatattu ne, tunda wasu sun daɗe a sto, an daɗe da kama su da sauransu. Saboda haka ni abin da nake gani, irin waɗannan abubuwan su yi wa al'ummar Najeriya adalci, su manta da maganar wani rabo, an wuce wannan abin. In kuma za su ci gaba da yi, kawai za a riƙa amfani ne wanda yake da dama ya azurta wani. Yanzu kwanakin baya nake jin an ba gwamnoni naira biliyan 30 30 kowannensu. Ko me za su je su yi da shi? Kuma har yanzu gwamnatin tarayya ta ƙi ta gane cewa irin wayannan abubuwan bai da wani tasiri ga 'yan ƙasa, kuma baya iya haifar da kowane irin tsari. Kuma a ce kullum mai ta maimaita kuskure ɗaya, ina hankali da tunani da wayewa da ilimi na shugabanninmu? Idan suna son su kalli yadda za a taimaka wa al'umma, sun fi kowa sani, sun sani. Amma dan me ga matsala kuma ga ciwo daban, kuma kana da gangan ana baka wani magani na daban? Wannan ba shi ba ne matsalar mu gabaki ɗaya. Ya kamata su face reality, su fuskanci halin da 'yan Najeriya suke ciki. Wannan abin da suke yi ba shi da bambanci da wasan kwaikwayo.
To, barista, mu kalli batu na gaba. Ana tsaka da wannan sai muka ji cewa hukumar EFCC a ƙoƙarinta na ganin ta kawo gyara na batun sauyin dala na da ya kawo tsadar rayuwa a yanzu. Hukumar ta yi sumame na 'yan canji. Ta je nan Wafa a Kano da wasu jihohi ma ta je ta yi sumame, an kama wasu 'yan canjin kuɗi da ake zargin su suna yi wa harkar bita da ƙulli, su suke haifar da wannan matsala.
Abin da na gama gaya ma ɗazu shi zan ƙara gaya ma. Kawai ana barin jaki ne ana dokan taiki. Wannan abun abu ne, ka gane ko, abu da zaka ce ni a wajena, ni a fahimta ta ba daidai ba ne ba. Dan wafa ne i kawo tsadar dala Amurka? Waye i karya kuɗin Najeriya? An san wanda suka karya, gwamnatin Buhari da gwamnatin Bola Tinubu su suka karya dala.
To ai sun ba da dalar ne, wayannan suna ɓoyewa ko kuma suna ƙara kuɗi ba.
Ta ina suke samun ta? Hanyar da suke samu nan za a datse, gwamnati ta fi ka tsari. Ka fuskanta ko? Abubuwa ne ka gane mai ƙaramin ƙarfi ake takewa. Kuma ni a fahimta ta wannan wani salo ne ma na karya kasuwancin mutanen arewacin Najeriya. Harkar canjin nan ba wanda ike yin ta sai Bahaushe. Ba za ka ga iyamuri a ciki ba. A ina ake yi a Lagos? A Murtala Muhammad International Airport ne. Ba za ka je ka tarar da rumfar iyamuri ba. A ina ake yi a Abuja? A wajen Central Mosque. Ka gane ko? Ba za ka je ka tarar da rumfar iyamuri ba ko bai rabe. A ina ake yi a Kano?
A Wafa dukkan su Hausawa ne. Ka fuskanta ko? Ta ina zaka ce da majoratin su ma ba su je makaranta ba? Ta ina zaka ce su suka karya tattalin arzikin nan? Kwanan nan fa muka ji babban bankin Najeriya yana yaban shugaban kasa akan an karya naira. Mataimakiyar shugaban Amurka tana yaban shugaban kasa akan an karya naira. To ta ina dan Wafa ike da hannu? Ta ina ike da ruwa da tsaki da zai iya karya? Yau idan kuɗin ya karye ma shi zai karye da asararsa. Ka fuskanta ko? To saboda haka ita gwamnati ya kamata a dinga kallar inda matsala take.
Na ji tsohon gwamna Iguda ya ce bankuna ma su suka lalata tattalin
Yes, exactly, abin da tsohon gwamnan Bauchi yake faɗa kenan, cewa bankunan Najeriya su ne ummul aba'isun wajen lalacewa ƙarfin tattalin arzikin Najeriya da darajar naira. Amma shi ma to certain degree ya yi missing ɗin point. Saboda ita dalar nan, na gaya ma a satin da yawa kana, ba America ce ko World Bank ko IMF take zuwa ta ƙarfin tsiya ta kama kwankwason naira ta ɓalla shi ba. A'a, suna amfani da shugabanninmu a irin tsarin da ake ce ma indirect rule. Mutum yana kwance a wani waje ya riƙe shugaban ƙasa mai tasowa a matsayin remote control, yana amfani da shi. Wannan shine zance na gaskiya. Shugabanninmu, polisin da gwamnatin tarayya ta zo da shi akan harkar canjin ƙasashen waje, kuɗin ƙasashen waje na rage darajar naira, shi ya kawo wa naira faɗuwa. Kuma na gaya ma sun san hanyar da za su bi su gyara, ba za su bi ba ne.
Kwamar Bello Basi Fagge, ya ka kalli wannan sumame da hukumar EFCC take kaiwa ga guraren 'yan canji, ta kawo a Kano da sauran wasu jihohi?
A kawai suna yi ne domin su nuna 'yan Najeriya cewa gwamnati ta damu da halin da ake ciki, wanda ba gaskiya ba ne. Karya darajar naira, an san waɗanda suke ba wa gwamnati shawarar ta yi, kuma ba wani ɗan canji da ya isa karya darajar naira. Bari in baku wani misali. A shekaru 9 kafin zuwan gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, me isa naira take tsaye? Zaka ga bambancin tsakanin official rate da parallel market baya wuce naira 10, naira 8 wani lokacin. Ka gane ko? Aka samu shekara da shekaru a haka. Shin a lokacin A'a, ba wannan ba, ina kafin zuwansa nake maka magana.
Yau Buhari kake ba?
Hada-hadar da 'yan canji suke a wannan lokacin tafi wacce suke yi yanzu. Me isa a lokacin ba su yi amfani da damar su sun karya darajar naira?
Shi ma Buhari ai bata wuce 700 ba, 400, Ta tsaya.
ɗari. Ka tsaya Ina zuwa, ai ka ƙi ka tsaya ka nutsu. Ina maka maganar kafin zuwansa a zamanin Jonathan da Yar'Adua da sauransu. Ka gane ko? Dan me isa aka riƙe naira aka turke ta take zaune da kafarta? Gwamnati ce. Saboda haka yanzu da gangan ake karya naira nan. Kuma mun san dalilin da yasa ake karyawa. In aka karya indirectly, maimakon gwamnati ta zo ta ce ta ƙara mana harajin kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, in aka karya darajar naira, ita ce take da dalar nan. Saboda haka in ta dawo ta sai da ita a cikin ƙasa da tsada, asusun ta zai ƙaru. Shi yasa ai na sha faɗa a teburin nan, taxing ɗin mu ake indirectly. Bari in baka wani misali.
Haraji ta
Yes, ana sa mana haraji ne, ka gane ko? Kuma gwamnati ita take karya naira. Ba wani ɗan kasuwa. Wani abin da suke yi wani abu ne mai kama kawai da kawai a burge mutane da sauransu. Kuma ya kamata shugabanninmu su gane cewa an wuce lokacin da za a burge mutane. Gwamnatin Tinubu nawa ta yi kasafin kuɗi? Benchmark abin da dala take a kasafin kuɗi naira 800, yanzu ya kai naira 1,500. Me isa ba a binciki gwamnatin Tinubu ba? Wane ne yake da hannu a ciki? Tun zamanin shugaba Muhammadu Buhari wannan policy ɗin aka fara shi. 'Yan jari hujja suna gaya wa gwamnati cewa damun kafin zuwan gwamnatin, me isa naira take a turke waje guda ɗaya? Saboda dala da ake sai da man fetur, tun da gwamnati ta fi kowa samun dala. Kullum ana samun wajen dala miliyan 1, fiye da dala miliyan 1, saboda ana sai da man fetur yana shigowa asusun gwamnati a kowace irin rana. Ka gane ko? Wani dala miliyan 1, biliyoyin daloli na dala gwamnatin Najeriya take samu a kowace rana. To saboda haka kafin zuwan gwamnatin APC a shekara ta 2015, wannan dalar da gwamnati take samu ita ake amfani da ita a saka ta a cikin ƙasa, sai gwamnati ta riƙe sitiyarin wannan dalar, ya zama na control ɗinta yana hannunta. Shi yasa muka ga cewa an turke dala a wannan lokacin. Ɗan Najeriya in ba ma kowa ba bai ma san me ake nufi da dala ba a wannan lokacin. Daga zuwan gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, sai 'yan jari hujja suka fara ba gwamnatin shawara cewa wancan dalar da gwamnati take sai da man fetur ta ajiye ta a wajenta, maimakon a saka ta a cikin economy ɗin Najeriya, ya zama na cewa sitiyari ko kuma linzamin juya dala a Najeriya yana hannun gwamnati. Saboda haka a saki naira a wannan tsarin na market forces, ta tafi ta je ta siya wa kanta daraja. Waɗanda suke ba da wannan shawarar, Muzammil, sun fi kowa sanin cewa ba wata daraja da naira take da ita in banda waccan dalar da gwamnati ta saida. Amma aka zuga gwamnati aka ce ta yi haka. Saboda haka an tallata mata ribar da za ta ci. A da in tana da dala miliyan 1 za ta sai da ita naira 160, yanzu za ta dawo ta sai da ita naira dubu da kaza da kaza. Asusun gwamnati zai karu. Saboda haka ɗan ƙasa zai shiga masifa.
To in asusu ya ƙaru, kaga ba ciwo bashi kenan.
Ka gane wani abu, hakan za a siyo. Ka gane wani abu, ai shine abin da yake tafiya a tsari guda ɗaya. Yau in gwamnati ta so za ta yi amfani da dalar da ake amfani da ita a cikin ƙasa, gwamnati take samu, a saka ta a cikin tattalin arzikin Najeriya, wannan musifar a daina. Kuma ai na sha faɗa, kaka ce ake ware ta. Wannan.
Wannan kakar tun zamanin Buhari ana ware 'yan watanni a yi ta. Idan gwamnati tana son ta karya darajar naira, sai a samu wani lokaci sai a irin waɗannan abun. Sun ma rasa wanda za su ɗora laifi. Yanzu da nake karanta wai 'yan bitcoins da sauransu, a rufe bitcoin da sauransu. Look at wani abu da Allah da Annabi. Ka gane ko? Kirikiri mun san ga abin da yake. Shi gwamnati wai ba kwanan nan aka canza benchmark ba? Kwanan nan ba aka canza benchmark daga naira 780 ne ko 800 ne abin da yake a cikin kasafin kuɗi, yanzu ya koma 1,500 ko da 600 official rate, Muzammil, a cikin ƙasa da wata 3 ko wata 2. Ya ake kallon official rate fa, kuma sannan a zo a dube mu a ce za a kamo ɗan kasuwa, za a yi menene? Wannan raina tunanin mutane. Su sun san ba gaskiya bane. Ga inda matsalar take. Kuma bari in gaya maka wata magana, tsari ɗaya suke yi tun daga 2015 zuwa har yanzu. Idan aka zo cin wannan kasuwar, idan ana son a karya naira ko a ƙara wa dala naira 100, to za a tura ta ta tafi 300. Idan aka tura ta ta tafi 300, sai a dawo a jawo baya, sai ta zama ne akan naira 100 nan ci, sai a ce gwamnati ta yi abin arziki. Sai a sake zuwa wata kakar, sai a ƙara tura ta. Yanzu ba an ce wai an ɗan rage ta ta dawo 1,700 ba da sauransu, mutane suna munna. Ka zuba ido ka gani. Ai tsarin nan da 'yan jari hujja suka ci suka wannan gwamnatin na market forces, kamar ka samu siminti dai ka tura shi a cikin teku. Akwai ran da zai dago? Ba ran da zai tago, nitsewa zai ta yi. Shi sa duk ƙasar da ta san ciwon kanta, Muzammil, zaka ga cewa ba ta da darajar da ta kai kuɗin ƙasar ta. Yanzu a Afirka, duk Afirka mun fi kowa arzikin man fetur a Afirka. Ka ɗauki ƙasashe biyar waɗanda suke da arzikin man fetur, Najeriya ita ce ta farko, daga ita sai Algeria. Yau Algeria, saboda ta san ciwon kanta, kuɗinta zaka ba da dinar na Algeria naira 134, za a baka dala ɗaya. Ka dawo daga Algeria sai Angola, kwanza na Angola naira 841 zaka ba da a baka dala guda ɗaya. Kwanan nan ma kwanza ya lalace. Ka dawo ka kalli Libya, dinar 4 zaka ba da. Ka kalli Egypt, Egyptian pound 30 zaka ba da. Duk ba su kai Najeriya ƙarfin tattalin arziki na man fetur ba, ba su kai Najeriya samun dala Amurka ba idan suka sai da man fetur. Najeriya ta fi su samun kuɗi, amma dan me suka iya tirke tattalin arzikin su dan talakan ƙasansu ya samu sauƙi? Dan me mu ake mana haka? Abu ne da gangan. Bari in baka wani misali ko kuma mai sauraro ya fahimta. Kafin zuwan gwamnatin Tinubu, idan kana da dala miliyan 1 a cikin wata 8 zuwa wata 9, idan kana da dala miliyan 1 kafin zuwan gwamnatin Tinubu, zaka sai da ita naira miliyan 800 akan abin da ya zo da ita. Amma a cikin wata 8, idan kana da dala miliyan 1, zaka sai da ita naira miliyan 1,600,000. Ka ci riba wajen naira miliyan 900. Ba saye ba sayarwa, ka sai dala ka ajiye. Shi yasa na gaya ma wannan policy din akwai abubuwa da yawa da suke ƙara karya darajar naira. Jin daɗin policy din da 'yan jari hujja suke yi, shi karan kansa yana ƙara karya darajar naira. Shi yasa kaga a yanzu babu ruwansu da naira. Duk mai hankali kuma, idan kana da naira miliyan 1 kafin zuwan gwamnatin Tinubu, yanzu ta zama naira 500,000. To ka gaya mun cewa ta ya za a yi ba za a riƙa crashing naira ba?
Allah ya kyauta.
Dole kullum abin da yake faruwa su sun san dalili.
Allah ya kyauta. Mai sauraro, tilas nan zamu dakata da shirin, sai dai mu ce kwamar Allah mai da kai gida lafiya.
Amin, malam Zani.
A barista Umar Usman Dan Baito, muna fata Allah mai da kai gida lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To mai sauraro, a madadin Abba Haruna Idris da ke tace na'ura domin sada da ku, akwai baki da suka kawo mana ziyara, akwai wato Ali Shekarau, muna godiya, akwai Malam Abdullahi Kura, muna godiya da yake kasancewa da mu, sai kuma Malam Suleiman Abubakar Falke, muna godiya, akwai bakuwa da kwamar ta ya zo da ita, sannan ki muna godiya ke ma, ya sunanki?
Khadija Albas.
Ana ce miki mama ko? To muna fatan Allah mai da ke gida lafiya. A madadin Abba Haruna Idris da yake wato tace sautin shirin ya zo gare ku, Muzammil Ibrahim ya kasai da gabatar nake cewa wassalamu alaikum.